اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya dace da 20 ga watan 11 miladiya 2021. Ci gaba da karatun littafinmu na Sharhul Kaba'ir na Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala. In ba a manta ba, ya kamata mu gane cewa ƙarƙashin shimfiɗan da muka yi a baya, shi wannan littafi yana karantar da mu abin da ya shafi kaba'irai, ma'ana manyan zunubai, wanda kuma waɗannan zunuban su ne mahallaka a gare mu. Mun fara karanta shimfiɗa amma ba mu kai ƙarshe ba muka tsaya. Ko wanda zai tuna inda muka tsaya a muƙaddima ɗin? Na? Nan ba na ɗaya ko? Mun karanta wa'yancan hadis a ayoyin kenan ko? Na. Allah mana muwafaka. Yace wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, as-salawatul khams, salloli guda biyar. As-salawatul khams, salloli guda biyar. Wal juma'atu ila al juma'a, juma'a zuwa juma'a, juma'a zuwa juma'a. Wa ramadanu ila Ramadan, Ramadan zuwa Ramadan. Mukaffiratun lima bainahunna, suna masu kankare zunubai da aka yi tsakaninsu, suna masu kankare zunuban da aka yi tsakaninsu. Ma'ana salloli guda biyar, daga sallan asuba zuwa sallar azahar, zunubin da mutum ya a wa'annan lokaci, wa'annan sallolin suna kankare wannan zunuban. Haka tsakanin azahar zuwa la'asar, haka tsakanin la'asar zuwa magariba, haka tsakanin magariba zuwa isha'i. An gane wannan? Haka nan daga juma'a zuwa juma'a, zunuban da mutum ya daga juma'a zuwa juma'a, su ma wa'annan sallolin juma'an na kankare su. Haka Ramadan zuwa Ramadan. Kada wani ya ɗauka fa bagas ne ko? Ka san wani da gaja ayi magana irin wannan sai ya ɗauka shi kenan shi ya kai labari. Ba bagas ba ne. Ba bagas ba ne, ba kuma kowane zunubi suke kankarewa ba. An gane ko? Ai a baya mala ya kama na ayoyi akalla guda uku ko? Na farkon ayin ya nuna mana cewa meye Allah ya ce? In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu tukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum mudkhalan karima. Ashe daga cikin babban abin da ke sa a kankare wa mutum ƙananan zunuban akwai me? Ijtinabul kaba'ir. Ijtinabul kaba'ir. In dai har mutum ya nisanci babban manyan zunubai, to alƙawari ne wanda Allah ya kuma zai kankare mai ƙananan. To ta wani hanya Allah zai kankare mai ƙananan zunuban? Shine Annabi ke mana bayani a wannan hadisi, cewa wannan salolin da muke yi tsakanin wannan sallah zuwa wannan, kan mu ɗauka a banza yake wucewa, kan mu ɗauka tsakanin bai da wani amfani. A'a, ai tsakanin na sa ka samu me? Kankarewan irin waɗannan ƙananan zunuban. Kada wani ɗauka manyan zunubai ake magana, ya kamar shi kenan ya ci bulus. A'a, ƙananan zunubai ake magana. Su ne Annabi ya ce sallolin na kankarewa. Allah ya sa mu dace. Haka juma'a zuwa juma'a, haka Ramadan zuwa Ramadan. Sai dai malamai sun yi magana Ramadan zuwa Ramadana, juma'a zuwa juma'a, sallah zuwa sallah, duka zunubai iri guda suke kankarewa. Ai duk da an ce ƙananan zunubai, ƙananan zunubai ai ba iri ɗaya ba ne.
Akwai ƙa'idoji wanda ila za mu ji su a nan gaba, ila za mu ji su a nan gaba, ko kuma a mun ɗan yi tsokaci shi kaɗan a baya, an gane? Amma nan gaba na san zai ɗan mana tsokaci kaɗan. Kamar da na ce a wannan littafin shi malam mai sharhi, ko in ce shi malam da ya tattara sharhin da Sheikh Muhammad Salihu Usaimin ya yi, bai kawo waɗansu bayanai da yawa akan matsayin kaba'ir ba. Amma akwai wani wanda ainihin ya yi wanda shi ya yi ta'arifin kaba'ir ɗin, ya kawo maganganun malamai mai ake ce ma kaba'ir, ya kaza ya kaza ya kaza, ya ɗan ma'ana tsawaita ko yi bayani mai yawa a taƙaice akan haka. Malamai suka ce zunubin da sallah zuwa sallah, waɗannan saloli guda biyar, zunubin da ba su iya kankare wa mutum ba, don akwai zunubin da su waɗannan saloli biyar ɗin ba sa iya kankare wa mutum, an gane ko? To shine zunubin da kuma sallan juma'a ke kankare wa mutum. Akwai zunubin da sallan juma'a bai kankare wa mutum, juma'a zuwa juma'a bai kankare wa mutum, to shine wanda Ramadan kuma ke kankare wa mutum. Akwai zunubin da shi Ramadan ɗin ma bai isa ba ya kankare wa mutum wannan zunubin, sai aikin hajji. Wani zunubin kuma sai istighfari, an gane ko? Da haka ashe zunuban ma matakai matakai ne. Da haka sai akwai abin da wannan zai yi, akwai abin da wannan zai yi. Ko da tuntuɓe mutum ya yi ranka ya ɓaci, dan ka tuntuɓe ka ɗauka in dai kai haƙuri saboda Allah, to wani tuntuɓen zai kankare maka wani zunubin ka. Akwai zunubin da kuma ba abin da zai kankare maka shi sai ɓacin rai. Abin da ya sami ka ranka ya ɓaci amma kai haƙuri, to wannan shi ke kankare ma zunubin. In ko ka ɓaci rai ka nuna cewa ka isa, iya wannan shine sakamakonka, baka da wani lada kuma. Allah ya sa mu dace. Shi yasa annabi ya ce a idza kaba'ir, idan har ya nisanci ainihin manyan zunubai, to ta'ayyana alaina fahasu anil kaba'ir. Dan haka sai bayyana a gare mu mu fahimci me ake nufi da ainihin ko nisantan ainihin kaba'ir din, manyan zunuban. Mahiya, to wai waɗannan manyan zunuban su me su me manyan zunubai ne da me da menene? Likai yajtanibu hal muslimuna, dan musulmi ya nisance su. Dan a ka nisanci abin da baka san shi ba bai yiwuwa. Ai daga cikin babban illan da muke samu wajen bautawa Allah ma ko rashin sanin Allah. Babban abin da muke samu wajen illan rashin biyayya ga annabi rashin sanin annabi ne. Shi yasa ko a cikin mu wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka me? Ya fi ka tsoron Allah. Haka wanda ya fi ka sanin annabi ya fi ka biyayya ga annabin, ya fi ka san annabin. To kuma babban abin da ke sa ka san Allah karatu ne. Abin da ke sa ka san annabi ka so shi karatu ne. To in matukan babu wannan, in ka ce kana son annabi labari ne, sai ka yi abin da annabin ke ƙi kuma a matsayin hanyar san annabin. Saboda baka san annabin ba, baka san wani hanya ake bi a so annabin ba. Allah sa mu dace. Wajadna ulama, malace sai muka samu malamai rahimahumullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Qad ikhtalafu fiha, sun yi saɓani akan meye kaba'ir din, sun yi saɓani akan meye kaba'ir din. Faƙila, wasu malaman suka ce hiya saba'un, guda bakwai ne. Manyan-manyan zunubai guda nawa ne? Guda bakwai ne kacal. Wahtajju bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kafa hujja da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, wannan shine hadisi wanda wancan hadisi na farko hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito cikin kitabu Tahara, babu salawatul khams wal juma'a ila al juma'a wa Ramadan ila Ramadan, wanda Abdul Baqi ya yi ma ainihin littafin, ya tattauna akan littafin. Haka wannan hadisi da mu karanta shi kuma Imam Bukhari ya fito da hadisin cikin Alwasaya, babu qaulin lahi ta'ala innal ladzina ya'kuluna amwali yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara, har zuwa ƙarshe. A cikin Fatahu Bari Muslim ya kawo hadisin wanda ya ma littafin Muslim din sharhi, wanda shi Ibn Hajar ya wa littafin Muslim din sharhi.
A cikin Kitabul Iman haka, babul kaba'ir wa akbariha, ƙarƙashin wannan wanda shi ma Abdul Baqi din shi yayi ainihin tattauna akan hadisin, min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Ya kawo maganar Imam Nawawi, ya ce ishtanibu sab'a mubiqat. Shi ko su malaman da suke cewa manya-manyan zunubai guda bakwai ne sun kafa dalili da kuma dogaro da hujja ne da wannan hadisi da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Fa zakara minha, daga ciki sai Annabi ya ambaci ashirku billah, yin shirka wa Allah, wa sihiru, da sihiri, wa qatlu nafsi, da kuma kashe rai, allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi na shari'a, wa akal amwalil malil yatim, da cin dukiyan maraya, wa akalur riba, da cin riba, wa tawalla yawmuz zahfi, da juya baya ranan gamuwa da abokanan gaba, wa qadhaful muhsanati al ghafilat, da yi wa mata kan gaggu ainihin ƙazafi, gafalallu, almu'minat ko muminai, yi musu ainihin ƙazafi. Waɗannan shi ma ma'ana babban zunubi ne aikata haka. Kun ga abubuwa guda bakwai aka ambata mana a wannan hadisi. To su wannan malamai sai suka ce waɗannan ababai guda bakwai su ne manyan zunubai guda bakwai nan. Qala Nawawi, Imam Nawawi ya ce, mun koma ƙasa kenan, cewa amma qaluhu sallallahu alaihi wasallam al-kaba'iru sab'un, cewa da Annabi yayi da Annabi ya cewa zunubai guda bakwai ne, fal murad bihi min al kaba'ir saba, abinda Annabi yake nufi daga cikin manyan zunubai akwai guda bakwai. An gane Hausan? Cewa da Annabi ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, ma'ana ku nisanci manyan-manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa, ba fa Annabi na nufin manyan zunubai guda bakwai ne ba. Abinda Annabi yake nufi, daga cikin manyan zunubai akwai guda bakwai nan. An gane Hausan ai? Kenan ba su kaɗai ba ne, amma daga ciki akwai wa'annan. Ta yi wa'annan ɗin sun fi sauran girma, duk da manyan zunubai ne, to amma wani babban zunubin ya fi wani. Idan ba za ka ainihin haɗa kisan kai da kuma wacce ya ma mumina ƙasafi ba, ko za ka haɗa? Ba za ka haɗa ba. Mutumin da ya kashe mumini da mutumin da ya ga wata mata ta ƙwarai bai santa ba, ka ne ce wannan mazinaciya ce, ya dinga yi mata shari ko bai santa ba, ba shine ƙasafi ba? Kan gaggiya gafalalla daga saba ma ta gafala, al'amarin addini shine a gabanta ba rayuwa ba, ba ruwanta da wa'annan abubuwan, ta gafalci daga wa'annan abubuwa. To amma sai zo ya manna mata irin wannan mummunan shaida. Kun ga ai babban laifi ne, haƙƙi ne na wani. To amma ya kai haƙƙin kisa? Bai kai ba. Kisan kai shine wanda Allah ambaci abubuwa akalla guda biyar ko huɗu akan wanda ya yi ko kuma kun ga an ambaci mumina can ma ana maganan wanda babu dalili ba, mun karanta hadisi, babu dalili, babu wani haƙƙi. Kashe rai ba tare da haƙƙi ba babban zunubi ne, wanda shi ma duk za mu zo mu ji su ɗaya bayan ɗaya. To da wannan malamai suka ce don haka dogaron waɗannan malamai da wannan hadisi bai samu wajen zama ba, don manyan zunubai sun fi guda nawa? Sun fi guda bakwai. A cikin hadisin an ambaci shirka, an ambaci sihiri da sauransu. Ya ce fa'inna hazihi siga, ko ya ce don saboda wannan sigan da hadisin ya zo, in kanat la'amum ko lil'umum fahiya maksusa, in har ta zo ne a matsayin ta game gamammiyan siga ne, gamammiyan siga ne ko kalma, bila shakkin, ba tare da wani kokonto ba, to wa inna ma waqa al iktisar ala hadhihi saba, to lallai takaituwa ya abku a wannan guda bakwai. In dai lafazin da ya zo yana nuna cewa lafazi ne wanda yake ainihin umum, Cikin abubuwan da aka ƙasashe, ma'ana kai taksisinsa, aka ainihin ƙayyaje su, to lallai ya nuna cewa in babu kokonto akan wannan haka abin yake, to lallai an samu takaituwa a wannan abin ya faru ala hadhihi saba li kauniha, a bisa waɗannan guda bakwai, don kasancewansu min afshahil kaba'ir, su ne mafi alfasha a cikin manyan zunuban. An gane abin da malam Imam Nawawi ke nufi a nan? Idan muka sallama cewa ai wannan hadisin ya game, yana ya ainihin game dukkan zunubai ne gaba ɗaya, ya game su ne, to mu ɗauka ya game su ne. To amma wannan ya game, amma an samu taksisi. Kun san ana samun wannan ko a wajen malaman usul, an samu amun kuma sai a samu kasun. Mun sha yin bayani a nan ko, aka ce wannan abin amun ne, to ya gama duk wanda yake nan wajen, ya gama kowa, kowa ya shiga abin da aka faɗa. Ba za ka ce wannan abin kasun ne, to sai wanda aka faɗa shi zai shiga, ba kowa ba. To idan har wannan abin ya kasance ya zo ne a lafazi na sigan da lafazin ya zo, ya nuna cewa ya game duk wani zunubi da yake babba. To ƙarƙashinsa ya ce akwai abu da ke nuna kuma akwai takaituwa, ma'ana an takaita da wannan guda bakwai ne don a nuna mana sun fi sauran babu kamansu. An fahimci magana? Ma'ana a cikin ba ana nufin dai su kaɗai guda bakwai ba ne, a'a, abin da ake nufi manyan-manyan zunuban suna da yawa, ko sun kai 70 ko makamancin haka. To amma waɗannan guda bakwan babu cikin zunuban da suka rage saura, babu zunubin da ya kai su. An gane ko? Shi yasa annabi ya ware su a nan ya ambace su. Da annabi ya ce, da Allah yake ta madaukin sarki, hafizu ala salawati, sai ce me? Wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Ga hadisi a Bukhari. Me salatul wusta din? Sallan tsakiya. Sallan me? Sallan la'asar. Shine hadisi ya tabbata akai. Yadda wani malami zai je ya dawo kai kawo, annabi ya riga ya faɗa, ba an gama ba, wa isa kuma ya wani kwaskwarima? Sai dai in ka zo karatu kai bayanin cewa wasu malamai sun ce sallan asuba ne, wasu malamai sun ce a'a azahar ne, wasu malamai sun ce kaza ne, ka faɗa kawai yana a rubuta a ilmance. Amma wannan dan ka sani, amma me annabi ya faɗa ya ce la'asar ce, to kai me naka? Akwai wani magana da zai rusa na annabi kuma? Shine malaman usul suke cewa la yazulul yaqini bi shakk, ma'ana bayan da za a iya yaƙini ya kauce ta hanyar shakka, bai yiwuwa. Abin da yanzu wani abin ya tabbata ruwa ne, kowa yana kallo, ba haka ba ne? Akwai wanda bai tabbata wannan ruwa ne ba? Ruwa ne. To wani sai ya zo ce ba ruwa ba ne. Yanzu da kasancewansa ruwa da kasancewa ba ruwa ba, wanne ne tabbas, wanne ne yaƙini? Ruwa, dan shi muke gani. Amma wanda ya zana cewa wannan ruwa ne kuwa ko dai ba ruwa ba ne, da alaman kamar ruwa ne fa, kamar ba ruwa ba ne, wannan menene? Shakka yake. To wannan shakkan sai kore cewa ba ruwa ba ne? Ba zai yiwu ba. Da aka yaƙini abin da ke kore shi shine yaƙini ɗan uwansa, amma shakka bai ainihin kawar da yaƙini. Allah ya sa mu dace. Don haka zunubai sun fi guda bakwai, amma annabi ya ambaci waɗannan ne a matsayin cewa sun fi sauran girma da kasancewarsu alfashansu ya fi tasiri ga al'umma ko ga ɗan adam fiye da sauran zunuban. Allah ya sa mu dace. Malam zai mana bayanin hadisin a nan gaba insha Allah, shi yasa ban yi wani dogon sharhi a kai ba, tun na a muqaddima ya kawo mana. An gane ko? Wannan hadisi mutafakun alaihi. Hadisi na uku, wa qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, hiya ila 70 aqrabu, ya ce wannan manyan zunubai ya fi kusa da 70, ya fi kusa da 70 manyan zunubai. Kaga ba maganin guda bakwai ba ne. Minha ila sabai, ya ce a fiye da a ce guda bakwai ne. Manyan zunubai ya fi kusa da guda 70 fiye da a ce guda bakwai ne. Wa sadaqa wallahi Ibn Abbas, ya ce ya yi gaskiya, wallahi Ibn Abbas ya yi gaskiya. Ma'ana wannan maganan ya fi zama daidai, kamar da shi mai muƙaddama ya kawo maganan shi ya fi zama daidai. Abdullahi dan Abbas wannan da ji a ciki Za mu gane cewa sun fi bakwai ɗin a cikin littafin, sun kai 70. An gane ko? Kila ma ko makama ko ƙasa da haka kaɗan, ko kuma daidai 70 ɗin. Akwai masu ganin ko a 69 ko da 8 ko kuma 70 ɗin. Wasu suna ganin ma 70 da ɗan wani abu. Na? Yawa da ɗoriya, akwai masu ganin haka. To duk za mu ji ainihin magana akan wannan. Wa amma hadisu fi ma fihi hasr lil kaba'ir, ya ce amma hadisi wanda a cikinsa yake nuna akwai wani manyan manyan zunubai da aka tace aka ce su kaɗai ne manyan zunubai, wallazi yatajihu wa yaqumu ilaihi dalil, wanda za a fuskanci hadisin kuma a tsaya a ma'ana a tsayin daka a kansa a matsayin shine hujja da za a dogara da shi a fita daga wannan kai kawon na malamai. Yace anna multakaba shay'an min hadhil azaim, kan cewa duk wanda ya aikata wani abu daga cikin waɗannan manyan manyan, mimma fi haddun fi duniya kalqatali, cikin abin da akwai haddi a duniya, a duniya wanda ya yi shi an ce a yi mai kaza, akwai haddi kenan, ko bulala ko kisa ko ɗauri ko kaza ko ka duk dai abu, ko yanke hannu ko cire wani gaba, duk abin da aka ce duk wanda ya yi shi a nan duniya a yi masa kaza, to akwai haddi kenan. To shine nan mala yake cewa duk wani zunubi da wanda ya aikata shi an nuna cewa akwai haddi a kansa a nan duniya, kalƙatar kaman kisa, wa zina da zina, wa sarƙa da sata, au ja'a fihi wa idun fil akira anil an azabin, ko kuma amin azabin, ko kuma wani aka yi alƙawarin narkon azaba a lahira ga wanda ya yi shi, au gadiba ko hushi, au hadidin ko ladabtarwa, ma'ana sanya wani iyaka, a sa mutum iyaka, au la'anin ko tsinuwa fa'ilu ga wanda ya aikata shi, ala lisani nabina sallallahu alaihi wasallam, a bisa harshen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu kabira, to ana kiran wannan babban zunubi. Mun gane wannan ka'idan? Kun ga wannan ya dunkula abubuwa kenan. Duk wani abin da a duniya aka ce in kai kaza a yi ma kaza, in kai shi a yi ma kaza, babban zunubi ne. Duk wani abin da ka ji annabi ya faɗa ko Allah ya faɗa cewa duk wanda ya kaza za a yi mai azaba a lahira, ba za a ambaci kalan azaban ba, za a yi masa azaba a lahira in yi wannan abun, to shi ma babban zunubi ne. An gane wannan? Na. Wala budda min taslim anna ba'd al-kaba'ir akbar min ba'd, ya ce ba makawa ba miƙa wuya akan cewa wani ɓangare na manyan zunuban ya fi wani ɓangare. Kun ji ko? Ko a manyan zunuban ma ba iri ɗaya ba ne, wani zunubin ya fi wani, duk da manya ne wani ya fi wani, kamar da na kawo misali a hadisin da ya gabata. Ala tara, shin ba kwa gani ko ba ka gani, annahu sallallahu alaihi wasallam hadda shirk billahi min al-kaba'ir, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga shirka wa Allah daga cikin manyan zunubai, ma anna murtakabahu mukhallidun finnar, tare da cewa wanda ya aikata shi mai dawwama ne a wuta. An gane? Ku kalli fa yadda annabi ya ƙirga a cikin hadisin, ya ƙirga cewa wanda ya shirka wa Allah yana cikin mai manyan zunubai, tare da cewa shirka ga Allah fa in mutum zai dawwama a wuta. Amma sauran zunuban an faɗi haka a kansu? Ba faɗa ba. An ce wanda ya mutu yana zina zai dawwama a wuta? Ba faɗa ba. Amma shi aka inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kenan ashe zunubin da bai kai shirka ba, Allah aka ce na iya gafarta wa mutum ko da ya mutu yana yi. Dan nan ana maganan wanda ya mutu yana yi ne. A dan mutum ya tuba da yana shirka sai tuba, wannan ai ba a maganarsa, ba a cewa ba za a gafarta mai ba. Wallahi na taɓa jin wani, ko da ke ba malami ba ne, wani ma kuma a matsayin malami ne, ce mun karanta mun gani ko mun sani, duk wanda ya wa Allah shirka ba zai gafarta mai ba. Mai dan jaridan da yake shi ya san addini ya fahimci karatu sai ce mai to a ko da ya tuba, a ce ko ya tuba, ya ƙara maimaitawa. Kun san ba abin da ba a yi ma adalci irin addini.
Na musulunci. Mutum ɗan siyasa ne ko ɗan boko ne mai shirya akan siyasa ko wani kaza ko wani kaza ko ɗan jarida, ya samu fage kawai sai dira kan addini ta caccakanta. Shi ma malami ne, shehi ne, ya ta fatawa kawai na ganin dama. Ina ne dalilin cewa ko mutum ya tuba yana shirka ba zai gafarta mai ba, Allah ba zai gafarta mai ba? Kuma ya ƙara maimaita fa, yana kawo misali da wani ɗan siyasa ne, ya ce ai ko Allah ma in kai mai shirka ko ka tuba zai gafarta maka ba. Da haka su ba za su gafarta ma wanda ya musu kaza a siyasance ba. Ka kalli irin wannan abun fa, yadda ake wa addini hawan kawara malam. Allah sauwaƙe. Amma nan ana maganan wanda ya mutu ne, wanda ka yato magana a ƙare, amma wanda ya mutu yana yi, shin Allah zai gafarta ko ba zai gafarta mai? Shine Allah ce wanda ya mutu yana shirka ba zai gafarta mai ba, sai ya mai azaba. Amma zunubin da bai kai shirka ba, kenan ba shirka ne kaɗai ba fa, an gane ko? Akwai wani zunubin da in yi ma ya kai matsayin shirka, shi ma fa mutum ya mutu ba za a ɗaga mai kafa ba, an gane ko? To amma akwai shirka a zunubin da yake babba ne, amma sakamakon cewa wannan zunubin bai kai shirka a ma'ana bai kai shirka matsayi ba, to amma ba za a ce mutum ya mutu yana yi ba za, kamar zina, Allah na tuba. Zina ɗin nan zai wahala ka ce mutum ya mutu Allah ba zai gafarta mai ba in bai tuba ba, ko da yana cikin yin zinan ne ko ya mutu. Kai dai kai aiki da abin da ka gani a zahiri, baka san me Allah zai mai. Allah na iya gafarta mai. Ya mutu yana zinan, Allah ce ya gafarta mai, to me naka? Kai baka da ko fa, baka da wuta ko aljanna. Ko Allah bai ce kai ka zo ka zama wakilin shi wajen raba wutan ko aljanna ba, bai baka wakilci ba. To ba ruwanka kawai, kai abin da ya bayyana gare ka tsaya nan, baka san tsakanin shi da Allah ba. Allah ya sa mu dace. Ya ce amma annabi ya sa wannan duk da girman wannan zunubin, annabi ya ƙirga cikin me manyan zunubai. Wala gafiru lahu abadan, kuma Allah ba zai gafarta ba har abada. Yadda ka san kafiri zai dawoma a wuta, haka shi ma wannan zai dawoma a wuta. An gane wannan ko? Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafarta mu wanda ya hada shi da wani, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta ma a zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Ba zunubin da ba shirka ba, zunubin da bai kai shirka ba. Kusan suna fasara da cewa zunubin da ba shirka ba, a kuskure ne, zunubin da bai kai shirka ba. Yanzu kamar kisan kai, yana ga zai wahala Allah ya fi mutum ko? Ku kalli irin abubuwan da Allah ya ambata. Man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban azima. Ku kalli abubuwan da aka ƙirga akan kashe rai guda ɗaya. Hadisin annabi ya ce a ce duniya ta ƙare gaba ɗaya ya fi sauƙi a wajen Allah da ce an kashe ran mumini guda ɗaya. Da ce duniya ta ƙare gaba ɗaya ya fi a ce an rasa ran mumini guda guda ɗaya. An gane? To saboda girman ran muminin, a cikin sahabai fa akwai wanda ya rasu idan al'arshin Allah ya girgiza. An gane? Wanda ke nuna mana cewa lallai yan uwa shirka ba karama aba ce ba, kuma kashe ma ba karama abu ne ba. Haka idan mutum ya zo kuma yana da alaka da haƙƙin wani. Ba shine annabi yake cewa idan mutum ya kashe wani akan zalunci, ran alkiyama zai kama shi ga jini na zuba inda ya halbe shi ko ya sare shi ko ya mai kaza, jinin na zuba kamar a lokacin ya yanke shi. Ya ce ya Allah ka tambaye wannan, ka tambaye wane, ya faɗa sunan shi, ka tambaye wane mene masa ya kashe ni, mene masa ya kashe ni. A gaban Allah za a yi wannan. Allah ya tsiratar da mu. Kaga 'yan siyasa da ke sa ana ta kashe 'ya'yan mutane don wani buƙata, haka sai su ansa tambayar. Allah sauwaki. Wannan aka rajahu Abdurrazzaq fi Musannaf. Abdurrazzaq ya fitar da wannan hadisi cikin littafinsa Al-Musannaf. Wannan shine muqaddima na wannan littafi. Al-kabiratul ula, to babban zunubi na farko. Za mu shiga littafin kenan. Babban zunubi na farko, a shirku billahi, shine yin shirka wa Allah. Dole ne. Ai da zaran malami ce zai rubuta littafi akan kaba'ir, da ya tashi kuma sai kawo wani zunubi babba da ba shirka ba, A wannan sai a ja mai da shi makaranta. Ba abin da zaka kawo da ya kai shirka. Ina ƙara maimaita mana. Kaga matarka dai ba kai ka halicce ta ba, kai haifanta ma ba kai ka haife ta ba. Ka aure ta ne a matsayin matarka, ɗiyar wasu ne. Amma baka yadda a gidanka ka ba da doka ta ma ta bayar ba, ko baka yadda ba ai? Ka da kai a gidanka kai ne uga, an aka magana ka ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa, ka nuna mata kai ne kake da iko, kai ne uga, kai ne kaza. Kaga baka yadda ka ce ai kaza, ta ce a ba kaza kaza za a yi. Ko yaron ka ka kira, ɗan ku ka kira, ka ce wane yi min kaza, sai ta ce zo ka so min kaza ko ka karɓo min kaza. Wani uban fa akan wannan sai a samu matsala fa. Ke wace ce da ke da ɗan ni ke kaza kaza. Ban manta wani malami wata wani abu ya faru, yana da wani yaro. To yaron ana nan ana nan, shi uban bai so a je talla. To abubuwa sun abin da dai sai wutar aka makala ma yaron talla ya je, sai da ya je dan sawo aka dan bashi wani abu, wata bashi dan wani abu. To shine sai Allah ya sa shi kuma uban ya gani, sai bai ce komai ba. Shine da aka zo sai kirarin ya ce wane? Ya ce eh. Ya ce watan yau ne kake gudu ko? Ya ce to da kai da uwar taka ni ke ciyar da ku. Yaron ya gane cewa duk suna ƙarƙashin sa ne. An gane? Kaga uba yana ganin a gida bai yadda za a yi sa doka ita uwar, duk da ɗan nasu ne su biyu, amma a ce ta ba da dokan da ya sa a manasa. To amma kaga Allah da ya halicce ka, wanda ka je kana bi din a matsayin shine abin bauta a wajen, kuma shine shi ma Allah ne ya halicce shi, kuma ka ce Allah ya ƙyale wannan abin, akwai zaluncin da ya kai wannan? Idan haka baka yarda da wannan ba, sai ka yarda kuma kai ma Allah haka? An ce maka wa ya halicci sammai, ka ce Allah. Wa ke azurtawa, ka ce Allah. Wa ke ruwan sama, ka ce Allah. Sanya rashin lafiya Allah, ba da lafiya Allah, kaza Allah, kaza Allah. Wa ya halicci ƙasa Allah, wa ya kaza Allah. Duk fa ka yarda Allah ne. Kuma har a zuciyarka ka yarda duk a ka kalli sama. Akwai cikin ko na taɓa tunani tun da ya fara wayo aka ce mai Allah ya halicci sama, ya taɓa tunani a zuciyar cewa akwai wanda ya taimaka ma Allah wajen halittar sama, sun haɗu ne da wani suka halicci sama? Ko a zuciyarka ba taɓa wannan tunanin ba. Kuma ko kafiri wallahi ya san wannan ya fi ƙarfin a ce Allah ya haɗu da wani ya yi shi, ya san Allah shi kaɗai ya yi. To tun ka da Allah shi kaɗai waɗannan abubuwan, kuma sai wajen bautawa Allah sai ka haɗa shi da wani. Wannan shine tsantsan zaluncin. An gane me nake so mu gane? In mu gane illan shirka din yasa Allah ce ba zai gafarta ma wanda ya masa wannan ya mutu yana yi ba. Fa akbarul kaba'ir ashirku billahi ta'ala, mafi girman zunubi shine shirka wa Allah madaukakin sarki, sanya wa Allah madaukakin sarki abokin tarayya. Wa huwa nau'ani, mala ya ce nau'ika ne guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, an yaj'ala lillahi niddan wa ya'budu ghayrahu min hajarin aw shajarin aw shamsin aw qamarin aw nabiyyin aw shaykin. Wata sabuwar jincaca. Yace ɗaya daga ciki shine mutum ya sanya wa Allah kishiya, niddan kishiya, wa ya abudu gairahu, ya bauta ma wani Allah ɗin, min hajarin, na dutse. Akwai masu bautan dutse ko babu? In babu, in ma ba ku sani ba, ni na sani, dan na zauna inda ake bautan dutse. Na zauna inda mutumin da na zauna a gidansa, idan shekara ya yanzu da za a yi sabuwar shekara irin wannan fa na kafircin ko irin nasu na matsafa, to dama akwai wani dutse musamman bakin rafi, za a je da kaza ko irin fingi-fingi ko kuma kaza mai ainihin wake-wake ko fara tas ko baka irin ko kuma jaja'ur, sai a je sai a yanka, sai a zuba ma dutsen jinin, sai a ciccire ainihin gashin wani ɓangare na gashin kazan, sai a mammanna a dutsen. Shikenan sai a dawo da kazan, sai a zo a fige, a gyara ta, a gasa ta. Ba a dafa, gasa ake yi. Wani kuma ana iya dafawa da garin magani, ko kuma a gasa sannan a yi wani tuwo da garin magani da tsaki, a yi tuwo, sai a sassa wannan ainihin naman kazan, a ɗan gutsura shi akan wannan tuwon mai kaman fate ɗin, wanda an sa daddawa, an kaman dai fate ne amma da garin magani da tsaki. To sannan sai a ɗauko kuma garin magani a ƙara barbaɗawa a kai, mutanen gida su ci gaba ɗaya, sannan makota a babba su anguwa, a anguwan kuma kowa a ci. Tun da a lokacin ƙauyen, ina ga a ƙauyen gaba ɗaya gidaje ba su wuce guda bakwai ba. Eh, ƙauyen gaba ɗaya gidaje bakwai ne. Ke da kun san irin gidan ƙauye, gida guda ɗaya kusan Tawaga guda ne. Wannan me amfaninsa? Maganin sanmu ne. Duk bala'in da zai faru a shekarar nan to an gama da shi. Da ka sai wani shekara kuma. To ga sunan wani kuma itace ne ake zuwa a yi ma wannan. Kowa haka ake ta yi. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mun kuɓuta. Eh, ban fa duk da cewa lokacin ba mu yi wayo ba, amma Allah ya sa ba mu faɗa irin wannan rudin ba. Dan ni kallon abu ma nake, to me kuma wannan? To menene? To shi ko dutse me zai yi? Da aka kuma masu yin wannan. A shajarin ko kuma itace ko bishiya, akwai masu yi ma bishiya haka, ko bishiyan tsamiya, ko wani bishiya da ake gani tana da alaƙa, ko na kuka mai alaƙa da harkan aljanu, sai ga an je ko ana irin waɗannan abubuwan a wajen. Au shamsin ko rana, ko masu bauta ma rana. Au kamar ko wata, an kuma masu bauta wa wata kamar mutane Annabi Ibrahim, ai suna bauta ma wata ko. Au nabiyin ko wani annabi, akwai masu bauta annabi kamar masu bauta Annabi Isa ko. Kaga dai mutum da hankalinsa dai daga bautan Annabi Isa kai suka ce Annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne. Ai illan karke wani wanda ba Allah ka bauta mai kenan, sai ka kai ka bashi matsayin da ya kai na Allah ko ya fi na Allah ma. Allah sauwaƙe. Au shekin ko wani shehu, a wannan a cikin shi muke ai, a cikin sa muke. Kuma irin wannan matsalar da ake ta kai kawo kaza kaza kaza, a ce ai ana zagin waliye ana waye. To me abu me zagi? Kowane bahaushe in ka ce mai zagi ya san kalman zagi, ya san ashar. Kuma ko a yarenka da ka iya ka san me zagi a yaren, ka san abin da ba zagi ba. Yanzu cewa wane mashayin giya ne, zagin sa ka yi? Abin da yake ne aka faɗa. To shine wannan shine laifin fa. A ce a'a yin kaza ɗin bida'a ne ko kuma yin kaza shirka ne. Kaman shehi, bauta mu shehi, ai kai ka san wannan shirka ne kai tsaye. Shi shehi me zai iya yi? To amma saboda su nuna cewa bauta wa shehin na da muhimmanci, shi yasa sai a ba shehun matsayin da ya kai na Allah ko kusa da Allah. Wani ya waƙa a Kano yake cewa kana a kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Kada yake shehu babu ya shi, wali yake shehu ko a ina. Wannan siffan waye? Kana a kananka ko Katsina, zaman Bagadazar shehun yake a can Bagadaza, kai kana Kano ko kuma a can Katsina, nan dai ba Abuja, Kano ko Katsina. Ya ce duk abin da kai a nan yana jin ka, yana Bagadazan kuma. Siffan waye wannan? Ya ce ƙashin kaza da an ka dafe, ya tara ƙashinta shehu duka, ta tashi gabansa sai ta ɗafe gare shi maɗan faran masana. Ma'ana an yanka kaza, an gasa, an dafa, an cinye naman gaba ɗaya, abin da ya rage shine ƙashin. Da ya ce tashi kaza sai ta tashi. Ya yi mai kenan? Ya raye matacci. Wake da wannan ikon? Allah, ko kuma annabin da Allah ba shi dama haka. Ya ce da ruwa tsaya, ya tsaya. Ya ce gurgu tsaya, ya tsaya. Ya tashi gabansa, ya yi tafiya, ya zabura ko ina da ina. Wake da wannan ikon? Allah ke da shi. To ba zai yiwu ka bauta wa wani ba sai an nuna yana da irin wannan matsayin tare da shi, sannan kai da za ka bauta mai. Wanda kuma duk wannan matsayi ne na Allah maɗaukin sarki. Shi ne malami ke cewa idan har wannan shine siffar da wannan mutumin yake da shi, to me aka bar ma Allah kuma? Shi Allah me yake da yau da me Allah ya zama Allah din? Ba waɗannan abubuwan ba ne? To idan ka ce wani ma yana eh ba Allah ba kenan, to me ka bar ma Allah? Me matsayin Allah? Me Allah ya rage? Me yake da shi?
To malam, ai wannan ma kamar yana ganin wannan events ɗin ma sun yi nisa ma ga wanda aka yi su cikin shekara 2 zuwa
Eh to mu ɗauko wancan kan mu dawo nan baya, ko wani kowa ya san su.
irin wanda.
Wai na so mutane su gane cewa abin fa ba yau ba ne, tun da can ne. Shi ma wanda ya wani din ba dan faɗa ba ne kawai, dan yanzu ba lokacin kaza kaza ba ne. Eh, wanda Allah kiyaye ko adireshi da dan ba da adireshi ne, to amma na fasa, ko kuma ya kamata a bar ko wanda ya faɗa wannan, ya yi wannan waƙen ya rubuta da Hausan Ajami. Ina nan da littafin Hausa ne na Ajami aka rubuta waƙen. Shi ne ɗansa ake gumu da shi yanzu yana na a rufe ana gumu da shi akan ya faɗi maganganun batanci akan annabi. To ai kafin ya faɗa gada ya yi.
Eh, ɓoyewa aka yana ta wani rudu akai a tun da can mahaifinsa ya yi rubutu akan haka, shi ya faɗa wannan maganan. To wanda ya faɗa wannan maganan, dan wani ya zo ya ci mutuncin Annabi, kaga laifinsa? Allah ya sa mu dace. Na'am. Allah ya sa mu dace. Aw najamin, ko tauraro, akwai masu bauta taurari, ciki ma akwai jama'an Annabi Ibrahim sun bauta mu taurari. Aw malakun, ko mala'ika, wani mala'ika yake bautawa, ko mala'ikan bai ma san yana yi ba. Aw gari zala, ko wani haka, ko wani haka, abubuwa da dama. Kai, yau fa a duniya ko masu bauta ma farji. An turo min wani bidiyo, share shi na yi. A ƙasar Indiya ne, masu bauta ma azzakarin namiji. Ko ba ku gani ba? Sun gani a nan, na sani, dan bidiyo din yayi yawo a lokacin. Tsirara fa duk, yawwa, dukan tsirara, ga mata, ga yara, ga waye, yana tafiya galan galan galan. Ko gashi baro ba tsoho fa, da wannan tsoho za a ce ai ko ba da tijo ba.
Malam, a nan ma a nan Yanya ma wani ya zo da tsirara.
A nan Yanya din An yi haka?
Yanya. A nan under bridge ya tuba tsirara ya tsaya.
Eh.
A nan Yanya under bridge ya zo ya tuɓe gaba ɗaya.
Amma da hankalinsa?
Da hankalin.
Ana ga ila mahaukaci ne.
Wa'azi yake bayarwa.
Ina ga mahaukaci ne. Allah sauƙi. To kun ga bautan ganin kala kala. Akwai masu bauta maciji. A an yi hira da a shekara 3 ko 4 baya, ko in ce ko kusan shekara 7 ma baya dan ce, na tun zamanin mulkin Goodluck. Aka hira da wani matashi na ko a ƙasan China ne ko India ne ko ina ne, shi ya ce kawai yana bauta budurwarsa ne, shi kuma ita ce abin bautansa, budurwarsa. Akwai masu bauta ma al'auran mata, suna nan ha hoton a India za gane ga ko ina, kamar da ake sa hoton a ce wannan na Maryam ne, Annabi Isa, ka suke sa hoton farji a wajen bautan nasu. Kuma matsayin duk addini ne wannan. Sai ka zo ka ce to duk waɗannan bai kamata a yi magana kansu ba, suna da inci. Eh, suna da inci, a zo da a haɗa kai da su, a haɗu a tafi. Ka haɗa kai da irin wannan tsakanin da Allah, mutum da hankalinsa ya je faɗa rudu malam. Allah sawaƙi. Ya ce wa haza huwa shirkul akbar, wannan shine babban shirka, allazi zakarahu Allahu azza wa jalla, wanda Allah madaukakin sarki ya ambata. Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai gafarta ma wanda ya hada shi da wani, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta wa zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma, zalunci ne mai girma, dan babu zaluncin da ya kai wannan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi, lalle da al'amari yake wanda ya hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna. Ba an gama ba, ba magana ya ƙare ba. Allah ya ce haƙiƙa ya haramta masa aljanna. Akwai abin da zai ƙara kuma? Ko bai faɗa ko ba, an fahimci wani saƙo ba, dama wuta ne da aljanna. To idan aka ce an haramta mutum aljanna, ina kenan zai shiga? To amma sai Allah ya ƙara cewa mi wa ma'awahun nar, makomansa ita ce wuta. Dan ƙarfafawa, dan kada wani ma zo ce a to ai Allah ya ce da ya haramta mai aljanna ne, amma kada wani kwaskwarima, to wuta aka ce. Da aka ba wani kuskurima da mutum zai yi. Allah sauwaƙi. Shi yasa wani malami yake cewa, ya ce waɗannan ayoyi da Allah ya dinga ambatan shirka, dinga faɗan irin waɗannan abubuwa a kai, har ma Allah ya ce ba zai gafarta ma wanda ya mutu yana yin sa ba. Ya ce kai, wannan zunubi ya kai matsayin da bawa ya kamata ya zama dirshan don ya san wani zunubi ne wannan. Wai shirkan nan menene shi? Ya kamata ɗan adam ya tsaya san me shirka. Ba wannan ne zai baka mamaki ba. Shi shirka yana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta ke cin kirare ne. Ina ga za mu karanta hadisin a nan gaba. Daga cikin ƙaramin shirka ma shine riya. Ko riya. To Annabi ya kamanta riya, kuma munin abin shine sai ka yi shi baka sani ba. Annabi ya kamanta riya da cewa kaman baƙin tururuwa ne akan baƙin dutse da daddare. Tururuwan baƙi ne kuma ya hau kan baƙin dutse kuma da daddare. Aka ce ka nuna inda ya bi, za ka iya ganewa?
To yadda ba za ka gane inda ya bi ba, haka shirka karama ke shiga aikin ka baka sani ba. Ga aikin lada kayi, annabi ya ce ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wannan ladansa ya cika me? Ya cika duniya. Dan ya ce ya cika mizani. In baka san mizanin ka ba, annabi ya ce ya cika duniya. Ladan faɗan wannan kadai so ɗaya ya cika duniya. To mutumin da ya faɗa kalma guda ɗaya da Allah, in Allah ya karɓa ya cika duniya, ya cika mizanin ka. Ma'aunin da za a auna maka aikin zunubi da lada a kiyama, magana ɗaya ne ya cika ma'aunin, ba ka tsira ba. To illan shine zunubi guda ɗaya, ita wannan riyan ita kaɗai in ka yi ta, in ka yi wasa ma ba wannan aikin ba, matukan ayyukan irin wannan ne duk gaba ɗaya sai su rushe. A'a, zunubi ƙwaya ɗaya in kai dalilin zunubi guda ɗaya sai ya rusa maka aikin gaba ɗaya. Don me? An ce maka zunubin yana cin kyawun ayyuka kamar da wuta ke cin kirare. Ga aikin amma zunubi ya cinye. Allah sauwaƙi. To haka lalle dan adam ya kamata ya tsaya ya fahimci wannan. Wal ayatu fi zalika kasira, ayoyi akan wannan suna da yawa. Faman asharaka billahi, duk wanda ya haɗa Allah da wani, summa mata mushrikan, sannan ya mutu a matsayin mushriki, fa huwa min ashabin nari qat'an, to wannan dan wuta ne kai tsaye. In ka ce mai dan wuta baka yi ma kowa laifi ba, in dai ka san yana shirka ya mutu a kai. Kuma nan ba ce akwai uzuri ba fa, ya tabbata yana shirka to hukuncinsa kenan. Kama anna man amana billahi wa mata mu'minan, haka nan wanda ya imani da Allah ya mutu a matsayin mumini, fa huwa min ashabil janna, to shi dan aljanna ne. Shi ma wannan kai tsaye ba wani kokonto. Wani uzuba bin nari, ko da an masa azaba da wuta. Kun ji ko? Ko da an masa azaba da wuta. Ya yi imani da Allah, amma a matsayin shi dan adam ya yi wani zunubin da ya cancanci a dan hora shi. To wannan ba zai hana ya shiga aljanna ba ko da an mai azaba da wuta din. An gane ko? Amma zai shiga me? Aljanna. Dan me? Sakamakon imanin da Allah da ya yi. Shi imanin da Allah da ƙwan zarra a zuciyarka yana sa ka shiga aljanna ko da an maka azaba. Mun karanta a hadisin da ke karantar da mu wurin da ma'ana za a nemi ceto. Daga cikin wanda za a ceta, ai akwai damƙan da Allah zai yi a wuta, kamar damƙa ɗaya ko damƙa biyu. Damƙa na ƙarshe da Allah zai yi a gidan wuta shine duk wanda ke da imani da ƙwayan zarra a zuciya, to Allah zai ciro shi a wannan damƙa na ƙarshe. Wanda zai za su rage a wutan tsantsan kafirai ne, tsantsan kafirai su za su rage a wuta. Ashe in dai mutum mai imani ne, ko ba jima ko ba daɗe zai zawo ya shiga ina? Aljanna. To kada wani kuma ya ji wanda ya ce a to mun za mu shiga aljanna ai da sauƙi. A'a, ai kakka yadda wallahi ka je kusa da wuta ma, kakka yadda wallahi. Eh, ka sa akwai mai irin wannan ko? Wani kai magana ce a to ne za mu shiga aljanna ai da sauƙi. Kai kana ma fatan ka shiga wutan kafin ka shiga aljannan? A ai ka kuskure. Yanzu ko irin wutan duniya ne aka ce sai ka shiga sannan ka fita a sa ka aljanna, wannan ai ba sa ka lissafi a cikin jin daɗi. Ka irin wannan ai ka yi asara. Ai kai tsaye wahalar ta tsaya a nan a duniya ba ta tsaya a nan. Yawwa, daga nan ka wuce kawai ka shiga aljanna. Amma maganin ka yi wahala a nan kuma can ma ka ƙara faɗa wata wahalar kafin ka shiga aljanna, ai ba da kai ba kenan ai. Allah sauwaƙe. Kuma muna kusanta wutan lahira kamar wutan duniya ce. Ya kamata mu san matsayin wutan lahira. Wannan fa zafin da muke ji da sanyi fa numfashinta ne fa. Watan bala'i tana cin kanta da kanta saboda bala'i. Sai ta roƙi Allah ita karan kanta, sai Allah ya buɗe ta, sai ta yi numfashi sau ɗaya. To shine fa muke jin wannan zafin mai kusan wata nawa muna jin zafi. Sai ka sa AC ko fanka ko wannan sai ko wannan saboda zafi. Numfashinta ne fa sau ɗaya. Hakan ta ƙara numfashi na biyu shine fa ake wannan sanyin. Ka ji wani wajen sanyi, kai ka ce menene ya wuce, kai ka ce me ake ce mai, jaura ne ya wuce. Sai mu tashi a kan sharhi a shirku billahi Kamar sharhin da shi Sheikh Muhammad Salihu Usaimin yayi, sai mu tashi a kansa, saboda in muka ce za mu shiga cikin sharhin, ina ga lokaci ba zai ba mu dama ma karkare ba, kuma muna iya kwana a daji. Allah ya samu. Wa alaikum salam.
Malam, kamar shi fuqaha ita ma za ta shiga cikin.
Duk za mu ila za mu tattauna akan shi ai.
Kuma malam, ya tabbata wutan nan ta duniya hayakin wutan lahira ne.
Eh, ba hayaki ba ne kai tsaye, amma tana da alaka da ita. In ban manta ba, an ce sai da aka wanke wutan jahannama so 70 ko 70 ko 70,000, sannan aka ba mu ita a nan muke amfani da ita. To haga cewa ita na nan ɗin ma ko ita aka bar mutum a ya shiga tsomon ma ko. Kun san ita wutan duniya tana ƙona mutum ne gaba ɗaya. An gane? Ta ƙona mutum gaba ɗaya, ya mutu ya zama toka, ba an gama ba. To ta lahira ba haka take ba. Ita tana ga ka da ranka baka mutu ba, kuma ana ƙona ka. Sun mala ya mutu fiya wala ya haya kenan. Allah sa mu dace. Na'am. To kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana. Daidai Allah ya ba mu ladan shi,